Yanzu da ni da ke mun kafa lobiya.
Ka zama ni na zama kai jana hankali. Ban riƙe so ba dan ya mai shi da marar sani. Ban riƙe so ba dan ya mai shi da rabin aji. Ka zama ni da kai kaɗai zan iya dogara. Tunda ka yarda sai da ni baka da wahala.
Ban shiga so ba dan ya mai shi da marar sani. Ban shiga so ba dan ya mai dole rabin aji. Ke na gani da ke kaɗai za na yi dogara. Tunda na yarda sai da ke na shiga wahala. Ban shiga so ba sai da na fara rufe ido. Gashi na cikin ruwa zane cire bano. So matsalar sai ya mai sheka a korido. Bani rasa ki ko da mai yi mini sa ido. Kin ga farin ciki da daɗi, shi ya saka nake zumuɗiya. Ke na saka gaba gudu baya wuce kafa. Na ce kafar kare a sona ki na shagala.
San kai barci bar razana. Ganiyar ka bani zaki na jiguna. Na yi shirin zama da kai ka iya tsokana. Na yi nufin waje na bacci na muzangina. Tintini duniyar ka sani. Inda ka yoniya aje ne. Soyayyar ka bani fama da rashin sani. Duka farin ciki da nake ka zaman sila.
Zaɓe guda maɗi da daɗi kuma ga zuma. Swaniyarsa wanda ya so ya haye sama. Zan yi faɗa da wanda duk zai miki tsangwama. Babu musu saboda ke na shiga ƙorama. Ban ga irin ki sahiba ba. Ba magana nake faɗa ba. In na yi koko asilar za a taɓa ki ne. In aka zo bikin mu tilas na kashe dala.
Juya ka gani masoyi tafiya nake. Hannu na na baka kai kuma gudu kake. Duk wahala silar ka na yarda da inda ke. In ka bar na garuwa zan tafi in jike. So darajar sabon faɗa ba. Ba wahala nake zato ba. In na rasa ka kila ma zan tafi in mace. Kar ka guje ni zuciya za ta yi hasala.
Anya Nasma, kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Ni fa mahaifiyarki ce.
Kuskure ne dai kun riga kun yi tunda kuka haife ni.
Wannan yare ba so take gama ta gama lafiya.
Duk wanda ya kalle ni cewa yake ban yi kama da 'yar talakawa ba. Mahaifina tsohon malamin makaranta ne wanda ya yi ritaya shekaru 20 baya.
Ta duk gidan uban zata.
Allah ya jarrabce ni da son rayuwar ƙarya. Na sha tambayar kaina me yasa na zo a 'yar talakawa. Da haka na taso da rayuwata, burikana suna bunƙasa. Da bala'i na saka kaina a private school, na yi manyan ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Tsinan na shegiya.
Wadda ta yi silan mutuwa iyayenta da wanda ba su ji ba su gani ba. Wallahi ba dan na san mutuwa a garin ki hutu bace ba. Idan ba sai na aika ki inda kika sa aka aika iyayenki ba, Allah ya tsinan albarka.
Kamfanin Al'ajabi Film Production ke gabatar muku da wani sabon shiri, Wata Shari'ar.
Akwai Allah.
Ya za ka zo ka riƙe ta a benin jama'a?
Shine kwanciyar hankali na kawai.
Baka ganin hakan da matsala?
Babu wata matsala.
Ni ba hankali na kasa kwanciya.
Babu wata matsala.
Me ke faruwa ne?
Komai zai iya faruwa.
Ba yiwuwa.
Ashe dama akwai yiwuwar mutuwa a dalilin furta sau. To menene dalili? Menene kuma mafarin al'amari? Duk a cikin shirin Wata Shari'ar.
Ba mahalukin da ya isa hana.
To babu nasara.
To lalle zai zama ukuba.
A haka Allah ya tsara rayuwar.
Ban gane ba.
Kina tunanin zai tafi a banza?
Makiyinki ne fa.
Makiyi ya fi masoyi.
Shiri ne mai ban tausayi da ban al'ajabi, musamman a zukatan masu tausayi. Shiryawa tare da ba da labarin shirin Hauwa A. Usman Jidda, tsara labari Abdul Intelligent, ɗaukar nauyin shirin Adam Ahmad Muhammad. Wata Shari'a.
Zan baki kulawa da duk wata ƴa mace bata taɓa samu ba daga wurin ɗa namiji.
Ka wulaƙanta a cikin bainar jama'a?
Ni mari ɗaya ne miki, na yi alƙawari zan yi wa kaina mari 10.
Ka yi 20, 50, 100, amma ba zan taɓa son ka ba.
Bada umarni Aminu S. Bono.
Me yasa ka matsa ni sai da na yi ma magana, dan me baka ƙyale ni tafiya ta ba?
To me hakan yake nufi kenan?
Wanda ni ce na zamo silar mutuwarsu.
Wata Shari'ar.
Wata shari'ar sai ranar gobe. Wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar.
Wannan shiri zai dinga zuwar muku a manhajar YouTube a cikin tashar Al'ajabi TV duk ranar Talata. Ku dai kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an ɗora wannan ƙayataccen shiri. Wata Shari'ar na nan tafi.